Wannan shine ɗalibin Jami'ar Bayero, wato BUK kenan, da ke Kano, wanda aka neme shi aka rasa, ya ɓata tsawon aƙalla shekaru 4. Da yanzu haka Allah ya bayyana shi bayan shafe shekaru iyaye da dangi da iyalai da 'yan uwansa suna ta fafutukar neman sa. Kamar yadda idan ku yake gane muku, Shafi'u Awwal Ibrahim kenan, wanda rahotanni suka tabbatar da cewar yana zaune ne a unguwar Jambulo tun a shekarun baya da yake gudanar da karatunsa a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, inda aka neme shi aka rasa a shekarar 2021. Hakan ta sanya iyaye da 'yan uwansa suka shiga fafutukar neman sa sama ko ƙasa, aka neme shi aka rasa. Cikin amincin Ubangiji kuma a wannan lokaci rahotanni suka tabbatar da cewar an gan shi a jihar Kaduna a hannun wani malami, kamar yadda ɗan uwansa ya tabbatar da cewar sun ma yi magana da malamin har ma sun karɓi ɗan uwansu. Ɗan uwan nasa yana mai bayyana cewar malamin ya bayyana ya tsince shi ne tun a shekarun baya, kuma ya tsince shi a daidai wannan lokacin baya cikin hayyacinsa, yake riƙe da shi har tsawon wannan lokaci, aƙalla kimanin shekaru 4. Da tuni zuwa yanzu ya koma hannun iyaye da 'yan uwansa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.